Mu zama halifofin Allah a bayan ƙasa. Ba mu zama wakilan Allah wallahi da munanan ɗabi'u. Ba mu zama wakilan Allah ba mu imani da tsarin shi ba, ba mu yadda da abin da ya tsara mana a rayuwa ba. Abu na ƙarshe, ina so in nuna mana sunnar Allah wanda ya tabbatar da duk wannan bayani da na yi. Idan mutane suka zama mutanen kirki, Allah yakan masu ni'ima. Idan suka lalace, sai ya janye wannan ni'imar tashi. Allah baya janye ni'ima sai an lalace, an canja. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul A'raf. Ina jin aya ta 53, Suratul A'raf, Suratul Anfal. Bayan ya ba mu labarin yadda ya halakar da Fir'auna da aka yi musu ni'ima ta mulki da komai, suka kafirce ma Allah, suka butulce mushi, har Fir'auna ma ya ce shi Allah ne. Allah bai ƙyale su ba. To Allah ya halakar da su. To bayan wannan ne sai Allah ya ce haka Allah yake al'amarin shi fa, tsari ne. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dalilin da yasa Allah ya halakar da su kenan. Ya nuna cewa Allah baya canja mutane ni'ima da ni'ima. Dan dukkan su kalmomin Larabci ne. Ni'ima, ainun ɗin nan in kai mata ɗigo ta zama kafun, ta zama kishiyar ni'ima din. Ni'ima. To Allah ba zai ma mutane ni'ima ba ya kuma janye, ba su suka canja ba. Mun canja a ƙasan nan, mun lalace bayan da can muna cikin ni'ima, bayan muna cikin kwanciyar hankali, bayan kowane arziki da Allah yake ba mu yana zuwa ishe. Mun lalace, mun canja halayenmu. Allah ya canja mana wannan ni'ima da ni'ima. To kuma a cikin Suratul Ra'ad aya ta 11, Allah ya tabbatar mana idan mun shiga wannan hali ba canji fa, sai mun canja halayen kuma. Shine inda Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah baya canja halin rayuwar mutane sai sun canja abin da ke cikin zukatansu. Me ke cikin zukatanmu? Halayenmu. Sai mun canja. To saboda haka wannan ya tabbatar da abin da muka faɗa ne ɗan yi bayani a baya, wanda ya nuna cewa hanya makaɗaiciya, ba wai wadda tafi ba, makaɗaiciya ta canja halin rayuwarmu a ƙasar nan shine mu canja kawunanmu, mu canja halayenmu. Saboda waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da haka. Canjin rayuwa yana hannunmu, amma saboda in ba muna da imani ba, wallahi ba za mu iya ba. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya nuna mana hanyar da za mu yaƙi irin waɗannan abubuwa. A cikin hadisai guda biyu, ma'anarsu shine yana mana umarni duk wanda ya ga ana mummunan aiki ga yanda zai canja shi. Kowannenmu akwai abin da zai iya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. A wani hadisin kuma ya nuna duk annabawa da Allah yake aiko su, yana aiko su da hawariyawan mutane, mabiya mazarata masu yin wato bin umarnin annaba nan. In sun wuce, Allah zai mai gurbinsu da mutane masu karambanin tsiya wanda ba su bin tsarin Allah, wanda suke aikata abin da ba a sa su ba, kuma suke faɗar abin da ba sa aiki da shi, kamar halin yanzu kenan. Manzo Allah sama a ƙarshe ce faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Amma walaysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. Matakai guda uku kenan, kamar yadda shi ma wancan hadisin ya nuna, ya ce wa ataful iman shine na matakin ƙarshe. In aka ga ana ɓanna, a canja da hannu, ba sai ka sami imani wanda ya gyara maka halayenka, ya raba ka da tsoro. Daga cikin wato amfanin imani kenan, tasirin shi, ya raba ka da tsoro, tsoron banza da wofi, tsoron abin da ba Allah ba ne, sannan ya sa maka ƙarfin halin yaƙar waɗannan abubuwa. To idan baka kai ga yin haka ba, baka da hannu ba, za imaninka bai kai ba, to sai ka yi da baki. Idan ba za ka iya da baki ba ma, kai da zuciya. Amma matakin ƙarshe kenan.
Daidai da ƙwayan zarra na imani babu shi. Wannan ya nuna mu zauna ana lalata, ana fasadi, ana ɓanna, ba mu taɓuka komai ba, ba mu yi wani abu ba cikin ukun nan, wallahi ba mu da imani da ƙwayan zarra. Shi yasa wani mai littafi Al-Hadd al-Fasil bain al-imani wal kufur, ko Abdul Khaliq ne sunan shi, na daɗe ina jin na fi shekara 25 ko kusan 30 da karanta littafin.
Abdurrahman Abdul Khaliq.
Yawwa.
Daga Kuwait.
Yawwa. To kaga yake cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke rusa mutane imani ya raba su da musulunci shine rashin yin wannan. Ya kawo wannan hadisin. Ka gani? To yanzu ɗin na ƙarshen wallahi mafi yawancin mu ba a iya yi. Dan da za a yi wannan na ƙarshen, ko shi kanshi jama'a mafi yawanci suka tsaya a kanshi, ɓannar da ake cewa ana yi, zaluncin da ake cewa ana yi, sace-sacen da ake, wallahi in ba a daina su ba dole su yi ƙasa. To azzalimi ya ga cewa ya yi satan ba a kula da shi ba, ana kyamar abin hannun shi, har ko in ya je ya gina masallaci ne, ku bar masallacin ku je ku yi a gindin bishiya da sauransu, dole ya sake tunani. To wannan ita ce ɗan abin da na gabatar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da muka karanta, muka faɗa daidai, na faɗa daidai, Allah ya mana sakamako da lada a kai da ni da ku da kuka saurara, kuma Allah ba mu ikon wato ci gaba da yaɗa wannan al'amari. Abin da ne kuskure ba ruwan Allah a ciki da ma'aiki, laifina ne, kuma ina roƙon Allah ya gafarta mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Professor, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, kamar yadda aka ga mun takura lokacin lacca ɗin. Muna da wani zama ne da za mu yi yanzu idan aka tashi. Da Allah duk wanda yake nan wurin, da Allah ya ɗan yi haƙuri. Sakamakon baƙon nan da muka marhabanta jiya, akwai tattaunawa da za mu yi insha Allahu ta'ala, wadda ita kanta ina ganin in dai kun fahimci laccan nan da kyau, to za ta ƙara mana ƙaimi game da tattauna wasu abubuwa waɗanda za mu yi dangane da hakan ne insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya saka da alheri. Mun so da mu tsaya tun 12:30, amma gaskiya da na ga gangara ta tuwo akan wasu matsaloli masu muhimmanci, duk da na san Prof ya taka birki ba a inda dai ya kamata ba, amma sai dai a yi haƙuri hakan ne insha Allahu ta'ala. Za mu saurara a nan. Shi yasa kuwa gajiya na yi ƙoƙarin da yadda za mu yi laccan mu ma ta zama zuwa 12 na rana aka tashi, saboda wasu tattaunawa da suka biyo baya. To yau ɗin za a yi haƙuri daga yanzu zuwa ƙarfe 1:30, ma'ana nan da minti 25 mi wannan tattaunawa insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Prof ya cike mana da addu'an nan, abubuwan da ya faɗa mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu su duniya da lahira. Kamar yadda ya barrantar da kanshi daga duk wani kuskure da cewa ba daga Allah ba ne, bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, sai dai ya danganta zuwa gare shi, kuma shi ma ba da gangan ba, to ya kuma yi addu'a Allah ya yafe mishi wannan kuskure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan kuskuren in ya zan akwai shi, Allah ya mai da shi shine alheri insha Allahu ta'ala, daga cikin hasana da Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi. Haƙiƙa na so a ce mun ba da cikakken lokaci wanda za mu kalli wasu gaɓoɓi da yawa na laccocin, mu ba da dama ga masu ta'aliki da tambayoyi. To amma muna da tattaunawa mai muhimmanci wadda ba don muhimmancin wannan lacca ba a yau, to da wannan zaman yau zai zama sakamakon waccan lacca ce da kuma tattaunawa da aka yi da dattijan nan da ya zo ya ziyarce mu insha Allah. Ina ishara zuwa ga Professor Dawud Ojobi ɗin nan, akwai abubuwan da muka abin nan insha Allah. Na haka jama'a dan yi haƙuri insha Allahu ta'ala game da tattaunawar da tambayoyin da abubuwa, sannan a yi haƙuri game da ɗan ƙarin lokacin da za mu bayar insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Duk.